Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yanzu za mu nuna muku yadda ake yin rijistar wannan sabon tsari da ya zo na Sunpower, insha Allahu. Ba da daɗewa ba. Tabbatar da ka sa password ɗinka iri ɗaya. Kun ga ya nuna min register successful. Zai kawo ka nan Play Store ne, ya ce ka yi downloading ɗin app ɗinsu. Platform ɗin dai ba wai legit ba ne, wani mutane ne kawai suka buɗe shi suke so su gudu. To ba yadda za a yi Play Store ta ba su damar ɗora wannan application ɗin nasu akan Play Store, saboda me? Is a scam. Yanzu bara ku nuna muku comment ɗin mutane. Kun gani? Wannan ya ce, "This app is very legit to the core, but the problem is that they did not include Wema Bank into their bank list." Shi kawai iya complain ne ba su da Wema Bank wanda ake saka kuɗi ta nan. Shi ne kawai complain ɗin da ya musu a ciki. Sannan ga wani ma Star Driver sai ce, "This app is nice, easy and legit. I just withdraw a little cash yesterday and I received the money not up to an hour, but Sunpower still need to work on the 20% they take away from the money. I think 20% is much, but anyway, that's Sunpower." Shi kawai complain ne yake akan charges ɗin da suke yi idan mutum ya tashi withdrawing ne. Duk dai gashi nan dai kowa iya faɗan albarkacin bakinsa. Ni dama gaskiya already ina da application ɗin, kawai zan danna open ne. Wannan wani account ɗin ne nawa daban. Bara ku gani. Wannan zan iya log out ɗinsa, na saka sabona na yanzu 9122. App ɗin nan gaskiya is very legit, ko baka sa komai ba, ko baka sa kuɗi ba, in Allah ya yarda za ka amfana da shi. Kun gani, "Congratulations on the getting 3-day experience, you will get 1750 revenue in 3 days." Sun ga za su bani 1,750 a kwana 3. Go to view. Nan farko za su ban 14. Zan muku complete video ne. Za ka yi back, close, close. Kun ga nan kuɗi na ya ciru. Sannan za ka danna me ɗin nan. Za ka zo me verify your phone number, ga ta nan. Sai ka danna shi, ga phone number na, sending code. Za su turo min da OTP ne wanda zan saka in sha Allahu. Idan na sa shi, nan ma za su ɗan ƙara mun wasu kuɗi haka. Bara ku gani. Yauwa, ga code nan sun turo mana. Za mu yi pasting. Bind. Ya sa mun verification fail sakamakon kirana da aka yi yanzu. Dole sai na sake musu requesting. To ai ya ma yi. Ya riga ya wuce. Yauwa. Bara mu dawo home ɗinmu. Kun gani sun ƙara mana? Da me? Da nawa suka bamu? 17 suka bamu, yanzu kuma sun mana adding. Sannan gobe in Allah ya kai mu uwa yanzu daidai nan gun, wannan gun, ga nan gun kun ga zero na yi ko? To gobe uwa yanzu za su sa mun me? Ina jin ko gobe uwa yanzu za su sa mun ₦700 a gun. Da zarar sun sa mun wannan 700, ina clicking ɗin nan gun zai kawo ni nan. Zan ga 700 ita, ina danna done ɗin nan. Ina danna done ɗin nan zan yi receiving ɗin kayata zuwa wallet ɗina. Shine. Sannan kuma minimum withdrawing 1,000 ne su ma ake yi. My wallet, withdraw. Ga bayanan nan, na san Allah da kowa in ya karanta zai fuskanta. Minimum withdrawing 1,000 ne.
Sannan kuma again za ka iya siyar packet ga da ka danna recharge. Idan ka danna wannan recharge, each time you click recharge, you can only transfer money once. Do not transfer money multiple times. The amount filling in the app must be consistent with the remittance amount. Nan suna bayani ne akan idan ka tashi yin transfer, ba a multiple, ba a yin transfer sau biyu a account iri ɗaya. Idan ka yi a iri ɗaya, ɗaya ne zai je, ɗayan kuma ka yi asarar kuɗinka shine. Don haka sai mutum ya gane. Kana danna nan, ok, kin ga ba mu verifying ɗin email ɗinmu ba. Yanzu sun kawo mana shi, dole sai mun yi. Bara mu verifying ɗin email ɗinmu. Submit, operating success. Kun ga ya buɗe mana. Waɗannan su ne adadin amount ɗin da ake siya. Suna sayar da na 10,000, akwai ɗan 30,000, akwai ɗan 200,000, akwai ɗan 500,000, akwai ɗan 50,000, akwai ɗan 90,000, akwai kuma ɗan 8,000. Ɗan 8,000 shine mafi ƙaranci wanda me percentage ɗin da ake samu gaskiya ba wani mai yawa bane ba sosai. Shine. Za mu kawo muku bidiyo idan mutane suna sha'awa su yi depositing, za su iya mana magana ta private, sai ne musu bayani yadda ake yi depositing. In Allah ya yarda, bidiyo na gaba za mu saka muku yadda ake depositing insha Allah. Ka sayi packet ka fara receiving. Mun gode.